Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. A yau za mu kawo muku jerin 'yan wasan Hausa mata waɗanda ba kowa ya san cewa ba 'yan Najeriya ba ne. Amma idan yau ka fara zuwa wannan channel, kafin mu shiga cikin aikinmu, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa. Idan kuma already kana channel, kai mana share. Mu shiga cikin aikin. Ɗaya ita ce Ihsan Baminda, ko in ce Ikinan ko Ihsan. Ikinan Baminda dai 'yar asalin Jamhuriyar Kamaru ce, wacce fim ɗinta na farko shine wanda ta taka yi shine ta yi fim ɗin Farin Wata. Fim ɗin Farin Wata dai ya jawo mutane biyu saboda yadda aka ɗauki fim ɗin ya ja hankalin 'yan kallo kuma ya burge mutane da dama. Saboda irin role ɗin da Ihsan Baminda ta taka shine ta taka role ne akan cewa ita 'yar gidan wani babban soja ce. Labarin fim ɗin da ya burge mutane. Ihsan Baminda da 'yar asalin Jamhuriyar Kamaru ce wacce ta zo da kafar dama masana'antar Kano. A yanzu haka ita take yin trending sosai a irin fina-finan series da ake. Ubangidanta ne Adam A. Zango ya fara haska ta a cikin fim ɗin Farin Wata. Wannan fim ɗin Farin Wata yanzu sunanta ma ya bar Baminda, ya bar kan sunan garinsu na Jamhuriyar Kamaru, ta dawo Ihsan Farin Wata. Ihsan Farin Wata dai ta taka rawar gani sosai kuma ta burge 'yan kallo saboda irin role ɗin da ta taka a yadda aka fara ganin yarinyar ya burge mutane sosai. Jamhuriyar Kamaru ita ma ta fitar da zafafan 'yan mata wanda za mu kawo muku su a cikin gaba nan gaba a cikin shirye-shiryenmu na AA Boka TV. To amma dai wannan yarinya ita ce nan ta fara zuwa, ko kuma a ce ita ce fim ɗin ta ya fara ɗaukaka, wanda har ma sunan fim ɗin yake binta. Ihsan Baminda dai shahararriyar 'yar wasan Hausa ce. A yanzu haka tana taka leda, ko in ce tana taka rawar gani a wannan masana'anta ta Kano. A yanzu za mu tafi 'yar wasan mu ta biyu a wannan jerin 'yan wasa wanda ba 'yan Najeriya ba, ita ce nan Hadiza Gabon. Hadiza Gabon dai yanzu ta shahara sosai saboda a yanayin yadda Hadiza Gabon ta zo masana'antar Kannywood. Hadiza Gabon dai ta taka rawar gani. Ita ce 'yar wasan Hausa da ta zo a ba Bahaushiya ba kuma ta koyi Hausa, ta karɓi award, award, award. Ko a zamanin da gwamnan jihar Kano Rabi'u Kwankwaso yake mulki, ya ba wa ita Hadiza Gabon ɗin award. Sannan manyan mutane, malamai irin su Dr. Ali Isa Pantami sun yabo yarinyar su ganin yadda take da tarbiyya, da yadda take kamun kanta, da yadda take ba da tallafi a Najeriya. Haka muke so wanda ba ɗan Najeriya ba idan ya zo Allah ya masa arziki a wannan masana'anta ta Kannywood ya dinga taimako. To Hadiza Gabon dai ba daga nan ba, ba kowace mace ce a masana'antar Kano ta ba take ba da gudunmawa ba. To Hadiza Gabon 'yar asalin Gabon ce, wacce haifaffiyar Gabon ce, babarta kuma 'yar asalin Najeriya ce, jihar Adamawa. A yanzu haka Hadiza Gabon tana Najeriya tana shirya fina-finai. Za mu tafi 'yar wasanmu ta gaba, wato ita ce Rakiya Musa. Rakiya Musa 'yar asalin wace ƙasa ce? Rakiya Musa Popsi 'yar asalin Nijar ce. Rakiya Musa ta yi fina-finai da dama, domin ita da fitowarta ma ta fara yin irin waƙoƙin nan ne da Garzali Miko da manyan mawaƙa da manyan 'yan rawa na masana'antar Kannywood. A nan ne ta fara taka rawar gani aka ganta. Ita ce 'yar wasan Hausa a yanzu wacce ba kowa ne ya kai ta iya rawa ba. Wannan 'yar asalin ƙasar Nijar ce. Su ma Nijar sun fitar da shahararriyar 'yan wasa da dama manya-manya wanda in kuna bibiye da mu za mu dinga kawo musu su. Amma kafin mu je mu ci gaba da kawo muku, ku ci gaba da danna mana subscribe, kuna mana sharing, ma'ana kuna rarraba mana su into group, WhatsApp da Facebook. Ita dai wannan Ruki, ma'ana Rakiya Musa, 'yar asalin Jamhuriyar Nijar ce. An haife ta a Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka tana cikin manyan mata na Kannywood wanda ake ji da su. Jamhuriyar Nijar dai suna fitar da 'yan mata kyawawa masu iya hawa role. Muna ji da mu kanmu mu 'yan Najeriya muna ji da Rakiya Musa sosai. Kuma idan ya kuka zo tashar AA Boka TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, kar ku manta da like da sharing. Mun gode.